Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Kano ta yanke hukuncin ɗaurin watanni 5 ga jarumin TikTok Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, saboda samun sa da laifin cin zarafin kuɗin naira. Mai shari'a Salim Musa Shu'aibu ne ya yanke hukuncin lokacin da hukumar EFCC ta gurfanar da G-Fresh a gaban kotun. G-Fresh ya amsa laifin watsi da takardun kuɗi na naira 1,000 yayin wani bikin buɗe shagon 'yar TikTok Rahama Sa'idu, wanda aka gudanar a unguwar Tarauni a shekarar da ta gabata. Kotun ta yanke masa hukuncin zaman gidan yari na watanni 5 tare da zaɓin tara na naira 200,000 maimakon ɗaurin. G-Fresh, wanda ke da mabiya sama da miliyan 1.500 a TikTok, ya fice ta hanyar ƙirƙirar faifan bidiyo na barkwanci da salon waƙoƙinsa. A bayan nan dai hukumar EFCC mai yaƙi da yawa tattalin arzikin Najeriya ta annati ta matsa ƙaimi wajen gurfanar da masu taɓa martabar naira tare da wulaƙanta ta, musamman masu harkar fina-finai da sanannun mutane. DW Hausa, Okashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.